Gayi man cikakken sunanka.
Jamilu.
A shekarunka nawa?
Yan sha 40.
40 da wani abu ko? To ga ka ka zo wannan ofishi akan wata yarinya wadda tana da lalura domin wada ce wadda an ka ce kai ka mata juna biyu. Me a gaskiya maganar?
To tsakanin da Allah, wannan yarinyar da ake cewa na yi iskanci da ita, tsakanin da Allah ni ba aiki na bane ba, amma ita ta neme ni. Saboda na kama ta da wani domin in ruha mata asiri ta kama.
Me ka kama ta da wani?
Tana abin nan fasikanci.
Ya ka kama su?
Na kama su suna zina.
Ba mu labarin ya an kai ka kama su, process an kama su ɗin.
Ni na zo zan zo bayan gida ga lokacin da muna kwatura.
Kai ɗan banga ne ko ɗan sanda ne ko wani jami'in tsaro?
Ni ba ko guda bane ba daga ciki. Lokacin nan muna kariyar gari.
Ok, kenan iyaka dai irin sa kai ɗin nan da aka yi.
Eh. Muna kariyar gari saboda ɓarayi da ke shigowa. To na zo na wuce inda za muke baccin, sai na raɓa in bi in wuce. Ina raɓawa zan bi in wuce, kawai sai na ji magana. Sai na je ina leƙowa, sai na gane ta tare da wani. Wanda na gane su tare da shi nake gaya mashi, nake cewa tsakanin da Allah baka kyauta ba, kaji kaji kaji.
Turmi da taɓarya kaga suna yi ko kuma?
Lahiya lau, komi da komi.
Cikin ɗaki ko a waje?
Cikin ɗaki. Kango dai, ba cikin ɗaki ba. Na zo ina mata magana, ta ce min dan Allah dan Annabi in ruha mata asiri. Na zo na ce to shi kenan. Na sake zuwa na same su wani gida wanda ake ce ma gidan su Buhari. Ina zuwa da na same su sai na mata magana, na ce mata ke ban hana ki wannan ba. Ta ce min dan Allah dan Annabi in bari. Dan Allah, dan Allah wallahi tallahi ta bari. Na ce wallahi ba za ki iya bari ba. Kai dai da haka na ta kama zuwa ƙofar gidana, zuwan da ta yahi 30.
So nawa ka kama ta?
So biyu.
Duk kuma duk kama ta ɗin da kai duk turmi da taɓarya?
Ko gobe ko wajen 'yan zuba haka muka tsaya da ita kuma ta ɗauka. Na zo yarinyar nan dai ta kama bibiyata, ta kama bibiyata, na ce mata tsakanin da Allah ba zan iya iskanci da ke ba.
Bibiyar mita ma?
Dan in yi iskanci da ita. To shine sai uwar ke ta abin nan ɗina, dama lokacin nan na nuna ina son ta. Ta dai sha mana kai ko da yaushe, zuwan da ta ya kai fiye da 20 gidana. Sai ta zo. Tana zuwa lokacin na babu wasu.
Babu ni?
Babu kowa. Sai ta zo ta ce min dan Allah dan Annabi ka gani, ni ba ta taɓa ma gwada mana ga lokacin nan in fasikanci da ita ba. Dan ni ga yanda nake ganin alaƙa ta da mahaifinta, tsakani da Allah ba zan iya iskanci da ita ba. Sai ta ce min dan Allah dan Annabi in tausaya in je in yi iskanci da ita, na ce mu je. Tsakanin da Allah ko lokacin da na yi mata, billahi allazi la ilaha illa huwa, har ga zaman yanzu ina gaya maka ni in haɗe da ita. To gaskiya ban san dai abin da
Ko lokacin da ka yi mata me?
Lokacin da muka yi iskanci da ita. Tsakanin da Allah ba mu haɗe ba, har yanzu ba mu haɗe da ita ba in ba ranar wannan sallah ba. Sai take gaya mana, sai aka ce ta ɗauki ciki, aka zo aka same ni, aka ce ita babanta ya same ni ya ce to wance ta ce ta ɗauki ciki. Ta ce kai ne, na ce ni, ya ce i, ni, ya ce i, na ce tsakanin da Allah ni ban san da wannan magana ba, na ce amma kaji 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 duk abin da ke nan ba abin da na rufe mashi. Na ce mashi tsakani da Allah ni tsakanina ma da yarinyar nan yanzu kusan shekara 1 da rabi kenan. Dan tun kafin wancan azumi wallahi na kama su. Amma kaji bibiyar da ta kama yi mani.
To
Sai dai sai yake ce mani to yanzu ya aka yi, sai na ce mata, na ce mata to ka dai ji abin da ya haɗu da ni, sai wajen 'yan Hizba. 'Yan Hizba suka aza mani tare idan aka zo aka yi ma yarinya aiki zan biya rabi, shi Abdullahi ya biya rabi.
Wa Abdullahi?
Babanta.
Zai biya.
Babanta abokin ka ne?
Eh, ba wuri guda ni ma ke koya mashi gina rijiya.
Ok, sana'a ko guda?
Eh.
Ya kai warinka ko ya tsohe ka ko bai warinka?
Ya tsohe ni sosai. Dan kila ma ya san lokacin da aka auro uwata.
Tsoho ne kenan babanta.
Eh to, tsoho ba tsoho, don duk wanda ya tsohe maka tsoho ne gare ka. Sai shi Abdullahi sai yake gaya masu cewar kaji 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 abin da ke nan, na je wajen wane, kaji abin da ya faranta mani. Da suka taho sai suka ce za ni je wannan, za su je asibiti da yarinya a auna ta. Yana dawowa shi Abdullahi sai ya ce yarinya an ce cikinta wata 2 kenan da rabi. Sai mai garin garin sai ya ce gaskiya ba za a bai yarda da wannan ba, sai ya dawo an auna ta. Yana zuwa aka ƙara auna ta. Sai aka ce ai ciki ma ya tsufa, sauran wata ni sauran kwana 30 ne. Ya ce sauran kwana 30. Ana nan, a'a, sai suka sake dawo mana suka ce kai cikin nan wa kaji kaji sauran kwana 30 ta haife shi. Na ce to wannan irin abu ne haka kuna tuhuma ta akan iskancin yarinya? Na ce mai to wannan fa ba hujja ba ce. Bacin an yi haka na lokacin nan ma na je Neja na dawo. Ina zuwa Neja da na dawo sai aka ce mani yarinya, 'yan Hizba suka kira ni suka ce mani dan Allah idan aka je wajen aikin yarinyar nan in biya 30,000 ta biya dubu, ya biya, in biya rabi ya biya rabi, ya ce ya yarda. Aka zo aka yi ma yarinya aiki, aka zo aka ce 30,000 za a bashi. Wai har ina 60,600 aka yi ma yarinya aiki. Na ce to ba damuwa. Tunda dai haka nan ta riga ta kama, na je na ba da gona ta, aka zo aka ba da kuɗin. Da aka ba da kuɗin, 'yan sanda suka ce sai na ba su naira 25,000. Na ce to tsakanin da Allah ban da su. Na sake komawa wajen wanda ya bani gona, wanda ya bani wa'ancan kuɗin, na ɗauka na bashi. Ɗan Hizba ya ce mana shi ma ya kashe naira 4,000 ko 5,400, shi ma na ɗauka na bashi kuɗin shi. To shi ne yanzu ana nan mun zauna can wurin an ce za ni ci da yarinya in sanya ma ɗan ɗa suna wa mutu wa tashi. Wan sake sai ga ta tana surutu ta lissafa wajen mutum nawa da sunan su ma fasikanta ne. Shi ne nake cewa to ko da hukunci za a yi ga wannan adalci kotu wannan mai adalci, to a kira wa'annan wa'anda ta lissafa su zo a zauna da su. Tsakani da Allah har wani yayanta sai da ya fara bugun wani akan wannan magana.
Amma kai dai kana da tabbacin ka yi a lalatar da ita?
Eh to, tun da ta nemi in rufa mata asiri ga lokacin ba.
To kai me ya ja ra'ayinka na yi kuma ga ya haka ga wasu sun yi?
Wa?
Kai.
To, ita ƙaddara ba wanda ba ta kama. Tsakani da Allah. Amma ni ina gaya maka in ba ƙaddara ba aiki na bane ba. Wallahi tallahi ko da su ɗaya wata ɗiya mace ba ta taɓa sani na ba.
Ba ka da mata?
Ni a wannan daban, ai ta mata daban, ta iskanci daban. Yawwa.
Matan ka nawa?
Bari maganar mata. Mace guda gare ni.
Ɗiyanka nawa?
'Ya'yana bakwai.
Akwai mata cikin su ko duk maza ne?
Wa?
Cikin ɗiyan.
Akwai namiji ma uku kawai gare ni. Amma yanzu ina da wa guda biyu sun mutu maza, wai namiji guda ya mutu, mace guda ta mutu.
To cikin matan naka akwai babban irin wadda za ta kai warin wannan ne da kan ma kun kai lalata da ita?
Duka ta girme masu. Amma abin da suka faɗi suka ce tana da shekara 27. To ni ko ni ɗiyata da annan yanzu wadda ta yi aure har ma ta haihu ta tsohe mata.
Ita shekarar ta nawa?
Wa?
Ɗiyar ka ɗin.
Farida tana da shekara 20.
Ita ma to ta ce mana shekarar ta 20.
Wace?
Yanzu tun da har wannan yarinya ta haihu, ya matsayin ɗan ɗan gare ka?
To, hukumar Hizba ta ce
Daga murya.
Hukumar Hizba ta ce dole ni ke da ɗa, amma kuma tun da har yarinyar ta furanta haka an kawo ga ƙara na. Ni ina neman wannan kotu.
Wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya mai adalci ta kamo wa'anda ta fara lissafawa, wa'anda ta lissafa. Don Allah, don Annabi a taimaka ma rayuwar jama'a. Eh.
To kai ba ka ganin cewa ƙila tun da ta faɗi bakinta cewa kai ɗaya ta sani ita a rayuwarta ta duniya, kana ganin cewa kamar ba kai ɗaya ɗin ba ne kenan? To yanzu ga tun da har ta bayyana cewa kai kan mata wannan ciki, ya ka ji kuma ya za a yanzu?
A'a, to tun da ta bayyana haka, ai yanzu wa'anda ta bayyana, to duka abin da ya riga ya zama ƙarya kenan. Ni ta bayyana ni, ta bayyana wasu. Shin yanzu ana gane wani mai ita, mai shi?
Amma da ta zo a wannan ƙungiya, abin da ta ce kai ɗaya ta sani a duniya.
To yanzu ina son ƙungiyar, tun da ƙungiya ce mai adalci, ta ce ni kaɗai ta sani a duniya. Ko dai a bata Alƙur'ani in rantse, ko ko ita a bata Alƙur'ani ta rantse. Na amince da wannan. Sannan duk hukuncin da ta kama a yi mana, a yi mana.
Kai wace irin rantsuwa za ka yi?
Da Alƙur'ani na ba ni kaɗai na santa ba, kuma na kama ta da wa'ansu ne. Kuma ita ta lissafa wa'anda suka yi iskanci da ita.
To kai tun da ƙila ka ga yanzu misali ka isa haihuwarta, kuma ka kama ta tana fasikanci da wasu. To kai ya an kai kuma ka amince haka yi fasikancin da ita?
To, na gaya maka tun farko, shi shaiɗan idan ya zo ya tunkare ka ba yanda za ka yi.
To ba kai tunanin irin wannan abin zai iya zuwa ya kasance da kai ba?
Wallahi tunanina na rufa mata asiri ne. Magana gaskiya.
To kai, to kenan dan ɗaya ta, me yasa ta zo ta ce tana son kai kai fasikanci da ita? Shin kai sha'awa ka ta ji ko kuma me ya kasance?
Ba zancen sha'awa, ba zancen komai. Ta ce mani ne in je don in rufa mata asiri. Ai ka ji abin da na Don in rufa mata asiri ne.
Ta ce mi?
Shi ne wannan magana da kake yi, don in rufa mata asiri.
Don ka rufa mata asiri an
Eh, gada in gaya ma uwayenta ba.
Ok, kenan kai ka yi fasikancin ne da ita, ko in ce ta nemi ka yi fasikanci da ita ne don ɗai ka rufa
mata. Don a rufa mata asiri, eh.
To ga wannan abu ya faru, ya ka ji?
Ya ma'ana ya na ji, ni ban ji daɗi ba, amma kuma ina neman wannan ƙungiya mai adalci ta koma wajen wa'anda ta faɗa. Koma wajen wa'anda ta faɗa.
Ta faɗa ko ka faɗa?
Eh?
Ta faɗa ko kai ka faɗa?
Ita ta faɗi da bakinta.
Su waɗancan da ka kama ta suna tana fasikanci tare da su wa?
Eh.
Shin su yara ne ko kuma warinka ne?
Eh, to ba wanda bai isa aure ba, amma akwai wa'anda ma su ma sun hine, ya hine ɗaya wa'anda ta lissafa. Akwai
waɗanda ta lissafa ko kai waɗanda ka gani?
Wa'anda ta lissafa ita. Wanda na gani yaro ne.
Yaro guda ko yaro biyu?
Yaro guda ne.
Ɗazu kuma ka ce mutum biyu ka
A'a, na kama ta a wannan kwararo, na sake kama ta tare da shi kuma.
Ok, mutum guda ne kenan, wurare daban-daban.
Yawwa.
Ka kama ta da su ba. To yanzu me kake so wannan hukuma, wannan ƙungiya ta yi?
Ƙungiyar ga yanda aka ce tana ta mai adalci ce, mai riƙon amana da sauransu, ina neman ta afuwa ta kamo wa'ancan wa'anda ta lissafa. Su ma a bincike su a jiya.
Yanzu
dan akwai wani yayanta ma sai da ya ɗauki wani ya kama bugu.
Yanzu akwai wani gwaji da ake yi domin a tabbatar cewa ƙila ɗan ɗa naka ne ko kuma ba naka ba ne. Idan an kai wannan gwajin an ka tabbatar da ɗan ɗanka ne, ya za ka yi da ɗan?
Ya ma'ana ya zan yi da ni? Ƙaddara ce.
Za ka riƙe shi a matsayin ɗan ɗanka ko kuma ya?
To an gwada aka ce ni ne, ai ba ni da wani ta cewa. In aka gwada aka ce ba jini na ba ne ba, Allah ya wanke ni. In dai an yi ne tsakani da Allah.
In kuma jininka ne?
Ba ni da wani ta cewa.
A'a, ba baka da ta cewa ba, shin za ka ɗauki ɗawainiya?
To me zai hana in ɗauki ɗawainiya ta?
To yanzu muna godiya.